Muhimmin al'amari shine idan abubuwan da ka sa gaba ka yi imanin masu kyau ne kuma suna da mafita, to kuma ka sani ba lalle ne kowa ya goyi bayan abu. To amma akwai hanyoyi da yawa wanda za ka jawo ra'ayin muhimman mutane da talakawa, majority ɗinsu, su goyi bayan abin da ake yi domin abin ya kasance an samu nasara. Amma karka ko wani rubuce-rubuce a wannan sabuwar hanyar nan taku da social media ko kuma 'yan jarida ko kuma 'yan hamayya su karkatar da kai ga inda zaka. To in suka karkatar da kai baka je inda zaka ba, can wurin kuma ba za ka ma fara ba. Saboda haka muhimmin abun to remain focused and determined akan what you believe cewa zai kawo mutane alkhairi, zai kawo ƙasa alkhairi, kuma kai kana da yaƙinin cewa wannan abun don Allah kake.
Shawara ta farko dai shi ne ya yi imani da Allah. Allah ne ya kawo shi kan wannan kujera ta mulki, kuma ya addu'a Allah ya mishi jagora. Kuma duk wanda ke son shi kuma da yake son jihar Katsina ya mashi addu'a Allah ya kama mashi ya tafiyar da mulkinsa yadda za a samu nasara da nasarori ga zaman lafiya da yaɗuwar arziki da ci gaban jihar mu da al'ummar baki ɗaya.
'Yan fadawa suke hallaka kowa, suke hallaka mai mulki, suke hallaka mai kuɗi, suke hallaka su kankin kansu 'yan boko. Duk da ɗan boko in ya kai ɗan boko yana da wahala ka gaishe da irin wannan fadawa ɗin, amma dai mafi yawa za ka ga fadawa wannan ya yi tare da wancan, ya yi tare da wancan, ya yi tare da wannan. So irin abin da ake cewa iyayensu ba su mutuwa, kuma idan sun zo duk magana da kake so ka ji ita za su gaya maka. In baka wasa ba ma haka ji suna ɓata wanda ka san sun yi tare da su shi da kuma ya taimake su, ko kuma kila ma shi ne ya mai da su abin da suke ciki a lokacin nan, amma gaji ana mashi ɓatanci, ana zagin shi, ana kushe shi. To waɗannan abubuwa ne shi ne nake ganin cewa gwamnan jihar Katsina ya hankali da irin waɗannan mutanen, ya tsaya ya ji tsoron Allah, ya dubi waɗanda suka taimake shi a lokacin da yake buƙatar taimako ɗin. Dan wanda ya ce baya son ka, har abadan abada baya son ka, amma kuma a matsayinka na shugaba dole kai mashi adalci.
Da yawa waɗanda aka ba ayyukan wannan abun, su ba su taho da tunani irin na shi gwamnan ba. Su sun taho da tunani irin na ya zan samu kuɗi. So wanda ke da wannan tunani na ya zan in samu kuɗi, to baka da yadda za a yi kawo service. Shi iyaka tunanin shi ya kuɗin nan za su shiga su hito. So a gani na wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ƙila nan gaba kamin ƙarshen shekara sai shi gwamna ya tsaya ya duba. A hannu ba da ina ganin ina ta ba da shawara kowane lokaci cewar in aka tashi dubawan, kamata ya yi a ce ko dai a yi wani agency masu kula da ayyukan waɗanda aka ba appointment, ko kuma a ɗauki wani abu kamar da shugaban ƙasa Najeriya ya yi, ya ce ga SA mai kula da abubuwan da mutane ke yi waɗanda aka ba aikin gwamnati. To idan mutum ya san ana kallon shi, kuma ga measures an baka, an ce wannan indicator ne, in ka baka kawo nan ba, baka wani abu, wannan zai taimaka mutanen su tashi tsaye su yi aiki. Dalili na cewa wannan shine idan shi mai girma gwamna tabbata yana da ƙwaƙwalwa, yana tunani, yana da wayo, ya gano, for example, kai yana aiki da kai ne kawai don ka samu wani abu, to ya gama trusting ɗinka. Kuma kowa ya ma haka, kowa ke shugabancin ya gane cewa wannan yana yin wannan aikin ne kawai domin samun da zai yi, to ba zai ƙara da shi ba. To idan ko wuri kana riƙe da wuri kuma ba a yarda da kai ba, to it means wurin shi zai shan wahala, it means talaka shi zai shan wahala, ba kai ba.
A kyautata ma mutane. Mutane na cikin wahala. Kaga wannan poverty ya ishi mutane, especially a Katsina nan yanzu talakawa suna wahala. Saboda haka kamata ya yi boosting din agriculture, a ba noma muhimmanci, kuma ya shigo a rage kayan tsadar abinci.
Sai shawarar wanda zan ƙara ba da na farko dai, kaga cikin zan iya cewa matakan da ya ɗauka wanda dole a jinjina mai, akwai hukuma nan da ya kafa ta yaƙi da cin hanci da rashawa. To kaga ni a ra'ayina kafa hukuma daban, sannan aikin hukuma daban. So nan a nan shawara zan ba da, lalle kamar yadda muka yi imani cewa gwamnatin shi ba za ta yi nasara ba ba tare da ta yaƙi cin hanci da rashawa ba, to ya kamata ita ma wannan hukuma a ce ya ba ta dama, musamman a ba ta haɗin kai ta ɓangaren ba su kuɗaɗe, domin duk wannan hukumomin za ga in babu kuɗi ba abin da za su yi.
To kaga kamar wannan hukuma ya kamata a ce an bata wannan dama ta kuɗaɗe. Akwai doka wadda majalisar dokoki ta jihar Katsina ta yi na cewa ya kamata masu buƙata ta musamman ya zama na cewa an yi masu hukuma tasu.
Kamata gwamnatin shi ta sauƙaƙa, ta ɗau ta koyi da irin gwamnatocin wasu jihohi, yadda ake biya ma 'ya'yan talakawa kuɗin registration a tun daga secondary school har zuwa jami'a da wasu makarantu.
So da kiran da zan yi gabanin duk raɗa, tsakanin da Allah, 'yan kasuwa muna cikin hali, muna buƙatar tallafi. Kuma a duba mu, tallafin nan da za a ba mu, a ba mu ta ɓangaren mu kasuwa kawai. Kada a haɗa mu da 'yan boko wanda abin shi ya ba da rijiya ta ba da amma guga ya hana. A duba mutane masu amana, a damƙa mu wannan amane, a duba 'yan kasuwa tun daga ƙanana zuwa matsakaita zuwa manya. Tsakanin da Allah ana buƙatar Malam Dikko Umar Radda ya hulhuɗo da tattalin arzikin jihar Katsina, ya tattaɓaɓɓago da tattalin arzikin 'yan kasuwa, domin 'yan kasuwa babu jarin nan, amma in gwamnati ta shigo da abin da mutum yake da shi, za a ga dama an tallafa, sai ga arziki ya bunƙasa.
To a gaskiya ilimin nan, ilimi, ɓangaren ilimi da lafiya suna ɗaya daga cikin abubuwa masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Duk da dai ta ɓangaren ilimi akwai kiraye-kiraye da Majalisar Ɗinkin Duniya ke yi kan a riƙa ware kashi 26% na ɓangaren ilimi, kuma mun ga jihar Katsina tana yi.
So mai girma gwamna ya ɗauki mutane waɗanda suke ƙwararru a fannonin ya ba su makamai. Sai dai gaskiya a bayanai da muke samu, ni ɗan jarida ne, ina shiga wurare da yawa ina samun bayanai. Gaskiya da yawa ba su da damar gudanar da ayyukansu. Gwamna bai ba su dama na gudanar da ayyukansu ba. Mutum ɗaya biyu ne za ga ko an ɗauki an ya ɗauki mutane da yawa su makamai, amma za ga mutum ɗaya, biyu, uku ne su kaɗai ne suke gudanar da ayyuka. So ya kamata mai girma gwamna, yadda tun sadda zai ɗauka ya ce ma ga wasu matakai wanda yake da ilimi, digiri da sauransu. So ya kamata gaskiya ya saka musu mara ma'aikatansu da hukumominsu su yi aiki. Na tabbatar da kalmar nan da Bature yake cewa "two heads are better than one." Idan dukkanin suka haɗu, za su ciyar da jihar Katsina gaba.
In za a mai da hankali a ɓangaren lafiya, to ya kamata a mai da hankali a ɓangaren lafiya dukkanta. Ba a mai da hankali kan ɓangaren likitoci ba kaɗai. Kowa ya san a asibiti akwai malaman jinya, akwai masu ba da magani, akwai masu aune-aune, akwai ma 'yan duba gari waɗanda duk aikinsu iri ɗaya ne. Idan har za a ciyar da fannin lafiya gaba, to tabbas tabbas sai an rungumi duka kowa da kowa. Ba zai yiwu a ɗauki wasu ba kamar yadda muke gani an ƙara ma likitoci albashi da sauransu. Ya kamata a yi ma kowa da kowa. Waɗannan dai su ne shawarwari. Sannan kuma ya ci gaba da buɗe kunnuwan shi yana sauraron koken al'umma. Mu da ke yaɗa labaranmu a ɓangaren social media, muna ganin yadda mutane da ba su da baki, ba su da voice, ba su iya zuwa su faɗi, su je saƙonsu ya je ga mai girma gwamna, amma kuma za su iya rubuta a social media. To muna shawartar gwamna, duk da mun san ayyuka sun yawa, amma da ya riƙa samun lokaci cikin lokacin shi na rana ya tsaya ya riƙa duba wasu daga cikin shafukan nan na sada zumunta saboda ya ga al'umma me suke cewa kuma me suke, menene buƙatunsu.
Tsaro, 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 tsaro har sau tara, sannan sauran. Saboda su da tsaro ake cin abinci, ake noma, sai da tsaro ake iya samun kwanciyar hankalin ilimi. To bayan wannan tsaron, sannan kuma ya kasance cewa magana abin da shafi harkar ilimi, sai harkar matasa, sai harkar lafiya. Idan ya ya ba da ƙarfi ko waɗannan harkar matasa ɗin nan yana da faɗi. Akwai irin a wayar masu da kai su san kansu da koya masu sana'o'i, san jarin su da sauransu, empowerment. To in ya riƙe waɗannan abubuwan, ganin gaskiya zai bar tarihi.
Mai girma gwamna ya fito da tsarika masu mahimmanci wanda su taimaki matasa, ba su jari, koya musu sana'o'i, koya musu ayyuka. Saboda ka san yadda halin matashi yadda yake, wani yana da control, wani bai da control. Amma idan ya kasance an fi damar tsari da ayyuka wanda za su rinka dogara da kansu, to insha Allah muna tsammanin wannan banditry ma da sauran matsaloli da muke fuskanta za a kuren su da izinin Allah.
To, gaskiya ni idan da zan ba shi shawara, in rada don muka haɗu gani gashi ni kaɗai daga ni sai shi, zan ba shi shawara ya ƙarfafa noma. Dazuzzukan nan da muke da su cikin Katsina, ga sunan zube, ga ko muna da youth ga sunan yanzu haka. Kun ga kun yi sa'a ma da je kuka zo nan, da sai kun yi da gaske ku to, saboda yan kwalla sun yawa. So irin waɗannan youth da muke da su, ba aikin yi, ba sana'a, sai harbin iska kawai. So kamata ya ce an yi tunani yadda za a gwada musu noma, su san yadda ga ta hanyar da ake samun kuɗi, ka riƙe kanka, ka riƙe al'umma. Su je su riƙe noman nan a wannan dazukan da muke da su, a kawo kayan noma na zamani. Ga ruwa muna samu arha daga sama, wasu ƙasashen sai dai su riƙa yin shi artificially. Mu kuma yanzu ga ruwan daga sama, kyauta ce ta Allah ta bamu, kuma duk ƙasanmu agrarian area ce. So kaga kenan yana buƙatar a ce a zo a haɓaka ta. Wasu itacen ma da wasu abubuwa da ke hitowa mu arha suke hitowa, ba ma san muhimmancin su ba, wanda wasu ƙasashen za ga neman su ake. A gwada ma matasan na, a gwada masu yadda za su samu kuɗi. So in an yi wannan, insha Allah za a rage shaye-shaye wanda ake fama da shi na youth da muke da su yanzu, a rage unemployment da muke fama da shi, shi ma rashin aikin yi. Don duk wanda ya san yana noma ko na rani ko na damana, zai riƙa samun kusan 300,000 ko 400,000 albashin da za a ba permanent secretary. To ba zai tsaya bata ma kanshi lokacin aikin gwamnati ba, sai ya ci da doha a bashi matsayi iri kaza ko wani abu makamanci wannan.
Amma matsalar mu guda shine in aka ce ma ba wuta, to ba ruwa. To kuma ruwa na abu ne wanda shine jigon rayuwa. To muna buƙatar Dr. Umar Dikko Radda ya taimaka duba cikin al'amarin nan. In at least da muka zo makarantar na asibiti, wutan mu haɗe yake da asibiti. Asibiti tana kunna janareto tun daga ƙarfe 10, tun daga ƙarfe bayan mangariba har zuwa ƙarfe 10, amma yanzu asibiti sun daina. To wannan yake kawo ƙalubale ga ɗaliban makarantar nan, ba a samun isasshen wuta. Duka somomin da suke ba da ruwa da wuta suke amfani. Inda son samu ne, somomin nan in za a maida su sola, a maida su sola.
Idan yana son ayyukan shi, irin wa'an al'ummar da yake ma aiki su san cewa yana aiki, to ya jawo 'yan jarida waɗanda suke aiki locally a nan Katsina, gidan rediyo, gidan talabijin, saboda shi ba ƙauye wanda ke rural areas, in suka ga ba za su iya ɗaukar jarida ko kuma wani abubuwan social media su karanta ba, su ma san ana yi ba. Amma kowa wanda bai da ilimi sosai, wanda shi gwamnan yake so ya taɓo rayuwarsu, kaga dole sai through rediyo da kuma gidajen talabijin da kuma jaridu wa'anda at least suna yin abubuwansu yadda ya kamata. Amma gaskiya ba da mahimmanci ga social media, ba wai ina cewa wani abu ba, in ana maganan aikin yadda ya kamata, aikin jarida, so maganar social media kaga ba kowa yake bi ya duba ya gani ba, ya tabbatar da cewa sahihin labarai ne.
Duk abin da zai ya dubi al'umma shi, aiki ne wanda ya alkawali zai yi, kuma cikin alkawalin nan da ya yi ga su nan, cikin ikon Allah, Allah taimake shi yana ta ciccika su. To ina ba shi shawara cewa ya kokarta ya ga duk ayyukan da ya yi alkawalin zai yi, ko da bai yi duka ba, to ya dan kamanta abin da zai iya yi.
Ya dai yi ƙoƙari kamar yadda ya fara ɗauko abin ga ayyukan shi, ya yi ƙoƙari ya ƙara inganta, musamman ɓangaren ilimi.
Ya ji tsoron Allah da abubuwan da yake yi, wanda na san cewa shi malami ne, ka gani, kuma ya san abubuwan da ake ciki, kuma ya san abin da za a tara can, kuma Allah ya ba da sa'a.
So yana da kyau a ce ya ƙara dubo wa'annan rubuce-rubucen da yake yi a wajen kamfen da muke tahiya, saboda na gani yana rubutawa da hannunsa. Duk in aka je wuri mutane suka korafi, mafi akasari yana ɗauko biro ya rubuta. Ni ganau ne kuma ina da tabbacin hakan. So to kuma don haka ya sake.
Wannan siyasa tashi ya kasance an ɗauko mata jajirtattu an tafi da su, domin mace ta san ciwon ya mace. Muna buƙatar wannan alfarmai na cewa ya sanyo mamu 'ya'ya mata a cikin tafiyan shi saboda kawo ci gaba.
Da kuma sama ma matasa da ainihin matasa, musamman matasa, aikin yi, saboda in ka samu ma matashi aikin yi ko sana'a, to ka rage kashi 60 ko 70 cikin 100 na violence da ake samu.
Babbar shawara ta ga mai girma gwamna ita ce, shin ya ƙara sanin yadda zai yi haƙƙin al'umma. Sanin haƙƙin yadda za ka yi ta kan haƙƙin al'umma ba ƙaramin nasara ba ce a cikin harkar shugabancin ka. To kan malami ne a cikin aji, da ka ce wayan da ɗan wayan saboda uban shi na da kuɗi da ya ka san shi, to kila kuma ɗan talaka ya ɗan mai kuɗin kwakwalwar ta hita ya daidai yadda ya kamata.
Gwamna ya sani cewa lokaci bako ne.
Amma in Allah ya baka lokaci, to kai amfani da lokacin. Mun ga ƙoƙarin da ya a cikin shekarar shi ta farko, kuma muna mai fatan alkhairi, Allah ya sanya ya ɗore.
Mai girma gwamna ya duba duk abubuwan da ya alkawali kansu tun lokacin da ya anshi wannan mulki, tun wurin kamfen har zuwa sadda aka samu nasara. Alƙawallan duk da ya faɗa, kai ya manta fa, 'yan midiya kansu, ba ma Allah ba, 'yan midiya kansu sun ɗauka. To bari ku Allah Ta'ala ya tabbatar mana cewa wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya alamuna ma taf'alun. Duk abin da mutum yake yi, akwai mala'iku masu kiyaya da ke ɗaukar komi zuwa gare shi. Ya ba da dama ga al'umma su matse shi, wa'anda za su ba shawara ta gaske ta gari, ba dole sai 'yan nanaye ba, ba kuma dole sai wa'anda yanke gaban baranda ba. Ya zama mutum ne mai sauƙi, mai ba da ƙofa a kusance shi. Gaskiyar magana, ya rage tafiye-tafiye. Wa'annan tafiye-tafiye suna cinye kuɗaɗe na jiha, suna hana shi zama cikin jiha ya san me ake ciki, har ya sanya hannu da kafa da komai cikin sha'anin ƙasar nan ko cikin sha'anin wannan jiha tamu.
Yana daga abin da ke sa shugaba ya ci nasara jajircewa. Don haka muna mashi addu'a ko da wani lokaci, muna kiran al'umma masu taya shi da addu'a, kar ya yadda ya ja da baya a dukkan wani abin da ya sa gaba. Hausawa wani lokaci sukan yi magana ta yi daɗi, wata ran ba ta yin daɗi. Suna cewa in dambu ya yawa baya jin mai, mu kuma muna cewa a sa mashi drum mana zai ji. Hakanan sukan ce wanda ya nisa baya jin kira, a'a, ko kuma su ce sai an mashi taɓi, a mai taɓin mana. Don haka dukkan abin da yake gani na gyara, kar ya kalli yawan shi, ya iyakar abin da zai yi na ƙoƙari ya ga cewa ya tasa wannan abin gaba a hankali da yadda Ubangiji, tare da kiran shi akan cewa yadda kalmomin shi suke nuna tawakkali, ya ƙara dogaro ga Allah da jajircewa wurin neman taimakon Allah.